Muna cikin wannan littafi na risala, kuma yau shine karatunmu na takwas insha Allah. Malam ya ce wa afdalus sahabati, mafifitan sahabbai, al-khulafa'ur rashiduna, su ne halifofi shiryayyu, almahadiyuna, ababen shiryarwa. Abubakarin, na farkonsu shine Abubakar, thumma Umaru, sannan Umaru, thumma Uthmanu, sannan Usmanu, thumma Aliyun, sannan Ali, radiyallahu anhum ajma'in, Allah ya ƙara musu yadda. Waɗannan su ne halifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bayan wafatin manzan Allah, Sayyidina Abubakar ne ya ainihin ya halifanci manzan Allah tsawon shekara 2 da wata 3 da kwana 10. Kuma shi sai na Abubakar ya rasu ranar Talata tsakanin Isha, 8 ga watan Jimada al'akhar, shekara ta 13 da hijira, yana ɗan shekara 63. Sai na Abubakar ba sai an gaya ma wane ne shi ba. Shi kaɗai ne wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya samar as-Siddiq, har duniya ta tashi sunansa Abubakar Siddiq. Ko iya nan aka tsaya, to za ka rufe babu. Gaskiya ta kai munzalin da manzan Allah zai ce da kai wane mai gaskiya ne. To sannan sai na Umar, Sayyidina Umar shi kuma ya yi khilafarsa shekara 10 da wata 6 da kwana 8. Ya yi wafati a Zulhijja, wato 14 ga watan Zulhijja, shekara ta 23 da hijira, yana ɗan shekara 63 shi ma. Kaga manzan Allah ya wafati 63, Abubakar 63, Umar 63. Summa Usmanu, sannan sai na Usman, wanda shi ana ambatarsa da Zunnuraini, saboda ya auri matan ‘'ya'yan manzan Allah sallama har guda biyu. To shi Sayyidina Usman ya yi hilafarsa shekara 11 da wata 11 da kwana 9. Ya yi wafati yana ɗan ranar Juma'a. Shi ma ya yi wafati wato Zulhijja yana kwana 18. Hijira tana shekara ta 35. Shi shekara 90 a duniya, kuma an binne shi a Baƙi'a. Allah ya ƙara musu yadda. Sannan sai na Ali, Allah ya ƙara masa yadda, shi ma ya yi khilafarsa shekara 4 da wata 9 da kwana 7.
Ya yi wafati a daren Lahadi, aka ce kuma a'a, daren Juma'a ne, a watan Ramadanu, yana kwana goma sha wato tara daga hijira, shi kuma yana ɗan shekara 63. Kaga 63 nan, 63 nan akwai fa sirri a ciki. Wannan 63, wannan 63. Sayyidina Usman ne ya samu shekara 90. Kuma an ce Sayyidina Usmanu mutum ne mai yawan karanta Alƙur'ani. An ce kullum shafa'i da wuturi yake yi da Alƙur'ani. Kaga in shafa'i da wuturi ne, kaga duk raka'a ɗaya izifi 20 ne. Kowa ya duba ya ga yadda Alƙur'ani yake, izifi 20 20 kullum. Ko iya haka mutum yake karatun Alƙur'ani, malam, ai kaga ba ƙaramin mutum ba ne. To sannan ga darajar sahaba, shi sahabin manzan Allah ne. Mala ya ce wa Allah ya zukuru ahadun min sahabatin rasuli sallallahu alaihi wasallama illa bi asani dhikri. Kada wani ɗaya ya ambaci wani daga cikin sahabban manzan Allah face da mafi kyawun ambato. Duk wanda za a ambata, a ambace shi da wani abu mai kyau. Ana ji ko? Kar ka ambace shi da wani abu. Kuma sahabbai ba annabawa ba ne, za a same su da daidai, za a same su da gurin da suka gaza a matsayinsu na mutane, ba annabawa ba. Su annabawa su ne waɗanda Allah ya katangange su, ba za a taɓa samun su da wani laifi ba. Allah bai yarda za su yi laifi ba. Ma'asumun, Allah ya katangange su, ba za su saba wa Allah ba, annabawa kaf. Amma duk wanda ba annabi ba, za a same shi da daidai, za a same shi da ba daidai ba. Illa dai kawai al'adan mu kullum idan mutum ya buɗi baki yana magana ko za ka ba da tarihinsa, akwai waɗanda kyawawan ayyukan suke dubawa, akwai kuma waɗanda munana suke dubawa. To idan za ka faɗi magana akan mutum, ba ruwanka da mummunansa. In ma ka faɗi mummunan, to me yasa ba za ka faɗi alkhairin ba? Duk wanda za a ɗaga a zazzage, a zaga, a faɗa masa wata baƙar magana, in an zo faɗar wannan za a ga mummunan kawai ake ɗaukowa. To me yasa ba za ka ɗauko kyawawan ka faɗa ba, in ya so ka faɗi mummunan? Idan ka faɗa haka, to mutane sai su yi wa abin, me ake cewa, sa'auna. Kuma babu wani mahaluki da zai zo a duniya a ce wai ya fito daga farko har ƙarshe. A'a, abin da ake nema ma 50 cikin 100, a samu 50, ai shi kenan an tsallake. To wani ya kai 80 ma, ya kai ɗabi'arsa kyawawa sun kai 80, amma bai shige zagi ba, musamman a wannan zamanin. Musamman a wannan zamanin ɗauka ake kamar mun ci gaba, wallahi baya aka koma na fitar hankali, baya aka koma na fitar hankali. Musamman kaga kan sha'anin sahabbai, mutumin kirki, mutumin kirki, mutumin kirki a unguwarsu, me ake cewa, ka sha kafso ka yi marisa. Abin da nake nufi, ɗan ƙwaya wanda zai sha giya ya taho yana marisa, yana faɗuwa yana tashi, mutumin kirki ba zai zage shi ba. Kaga dai ɗabi'ar da yake ba mai kyau ba ce. Ita ɗabi'ar da ake ɗagawa, ɗabi'ar da wani ma zai kwaikwayo. Idan ka faɗi mummuna, wani sai ya kwaikwayi mummunan nan. Abin da ake fama da shi kenan. Saboda haka kamewa da lamuran sahabbai, wannan shi ne musamman a wannan lokacin shi ya fi a ƙyale mutane. Idan suka ji nisa a karatu suka karanta, sa gane ko menene abin da duk kake so ka faɗa, in sun yi karatun za su gani. Ballantana ma yanzu gaba ɗaya baya aka dawo a karatun ma, baya aka dawo illa ɗaiɗaiku. Idan ka je makarantun ilimi yanzu, sai ga duk sun yaye, ba kowa. Me yasa? Ba karatun ne a gaba ba, kowa yaya zai samu kuɗi. An fahimta ko? Ta kai wani irin wato yanzu ba mun faɗi sahabbai ba a daraja, aka ce halifofi shiryayyu. Wannan ba abin da ake faɗa Ba a ce Ahlul Baiti ba. Idan aka ambaci Ahlul Baiti, 'yan gidan Annabi, to ba wani sahabi da ba zai risina musu ba, babu shi. An fahimta ko? In an ce Ahlul Baiti, to shi kuma Ahlul Baiti wato duniya ce mai zaman kanta, faɗi ne da ita. Saboda akwai Ali Ali, Ali Ja'farin, Ali Aqilu, Ali Abbas, duk waɗannan alaye ne. To a cikin waɗannan guda huɗu akwai alayen wanda suka fi na wani. An fahimta ko? Idan aka ambaci gidan Sayyidina Ali, to a rufe babin. Duk da yanzu an samu wani irin zamani, wai da zarar ka ambaci Sayyidina Ali, kana magana akan Sayyidina Ali, shikenan sai a sa ma wani suna, ka kuma ɗan ɓangare kaza. A na ɗauka idan aka ce Islam, kowace firƙa an haɗe da ita a wani guri? Ina jin haka ne. Kowace firƙa, duk taƙamar da firƙar za ta yi, ba ta shige gaban manzan Allah ba, ba ta shige ta yi magana akan Ahlul Baiti ba. To wani in ya zo yana magana Ahlul Baiti, da an sa mar wani suna daban, an ce ɗan kaza ne, shikenan sai ya tsorata, sai kuma ya baya. To a faɗa mana sai me? Idan mutum ya faɗa sai me? A ƙasar nan tamu akwai wanda ma baya addini, ba haka ba ne? A ƙasar nan ta yarda ka yi addinin da ka ga dama, ballantana wato bambancin me ake cewa aƙida ko kuma ƙungiya, ƙungiyanci ko kuma ɗariƙa. An fahimta ko? Abin da muka sani shine kowane ɓangare idan an ambata masa gidan manzan Allah, to mai risinawa ne da jinjinawa. An fahimta ko? To a gidan Alin, Sayyidina Ali, shi ma a nan ɗin ma, shi ma wasu sun fi wasu, dan akwai 'yan bargo, 'yan bargo sama suke da 'ya'yan Sayyidina Ali, har 'ya'yan Fadima waɗanda ba sa cikin bargo. A cikin bargon ma akwai waɗanda suka fi, saboda haka faɗi ne abin. An fahimta ko? Duk lokacin da za ka yi magana akan abin da ya shafi gidan manzan Allah ko Ahlul Baiti, ba ruwanka da abin da wani zai faɗa, ya je ya ƙarata, ya yi zagin da zai yi, ya faɗi duk abin da zai faɗa. An fahimta ko? Ba ka yi ba ma an faɗa, bare ma ka yi. An fahimta? Abin da ka fahimta na addini kawai ka faɗe shi. Ruwan mutum ya yarda, ruwan sakar Allah ya sa ya yarda. Amma ana magana gidan Annabi, to ba gidan wanda za a kawo. Kamar yadda in ana maganar Annabi, ba wanda za a haɗa shi da shi. Idan ana maganar 'yan gidan Annabi, ba waɗanda za a haɗa su da shi da su. An fahimta ko? Wal imsaku amma shajara bainahum, da kamewa gabarin abin da ya gudana tsakaninsu. Akwai abubuwa da yawa marasa daɗi da duk ya faru, to kai gum, saboda alkhairi shi ake faɗa. An gane ko? Wa annahum ahaqqun nasi an yaltamasa lahum ahsanal makharij, cewa su ne suka fi cancantuwa da a nema musu mafi kyawun mafita. Wa yuzanna bihim ahsanul mazahib, kuma a yi musu kyakkyawan zato da kyakkyawar matafiya. Wa ta'atu li a'immatil muslimina min wilayati umurihim, da kuma biyayya ga shugabannin musulmi da majibantan al'amuransu, wa ulama'ihim, da malamansu. Wattiba'u salafi salih, da bin wato as-salafu as-salih, wa iktifa'u atharihim wal istighfar lahum, da bibiyar gurabansu da kuma nema musu gafarar Ubangiji. Wa tarkul mira'i wal jidal fi din, da barin musu da jayayya a cikin addini, ba a so. Kuma yanzu abin da muke ciki kenan, nawa yafi naka yafi, ƙarya kake. A'a, ai ba addini za a yi ba kenan. Ƙarya kake, a'a, kai ne kai ƙarya. Addinin abin da ka fahimta ka je kai mana, ni ma wanda na fahimta in je in yi mana. Fatan mu in mun je lahira Allah ya sa a ce mun yi daidai. Wa tarku kullama Kulli ma ahdathahu almuhaddithun, da barin dukkan abin da masu fararwa suka farar da shi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Allah yayi salati da tsira a bisa shugaban mu annabi Muhammadu, nabiyihi, wato annabinsa, wa ala alihi, da alayensa. In an ce alaye, waɗannan da ake faɗa, ala Aliyun, ala Jafarin, ala Aqilin, ala Abbas, waɗannan su ne alayen manzan Allah. Kuma abubuwan da na faɗa na alul baiti, bayan waɗannan guda huɗu alaye, matan manzan Allah sun shiga. Akwai waɗanda da yawa ya dinga ɗebo su yana watsa su ciki, kamar su Salmanul Farisi. Kaga Salmanu ɗan Farisa ne, amma ya ce Salmanu min ahli baiti. An fahimta ko? Da irinsu daban-daban. To tuma a hakan kowanne ko baka yi saka fitar da su ba, tunda manzo Allah ya riga ya faɗa. Allah ya sa mu dace. Wa dhurriyyatihi, da zuriyarsa, wa sallama tasliman kathira. Babun, wannan babi ne, ma yajibu minhu alwudu'u wal ghuslu, abin da yake wajabta alwala da wanka. Menene yake wajabta wanka? Menene yake wajabta alwala? Alwudu'u, alwala, yajibu lima yakhruju min ahadil makharajaini, abun da yake fita ta mafita guda biyu shi yake wajabta alwala. Min baulin, bawali ne, au gayidin, ko bayan gida, au rihin, ko rihi, tusa kenan, au lima ya kharju min zakari, ko kuma abin da yake fita daga gaba shine azzakari. Min maziyin, kaga can baulin, gayidin, rih, shine wato abu uku daga baya, kamar yadda mai Ishmawi ya ce salasatu minal, guda uku daga baya, ko haka ne ko? Kaga tusa, kashi, gayaɗi. Min maziyin aw lima ya kharju min adh-dhakari, ko kuma abin da yake fita ta gaba, min maziyin, mazi, ma'a gasli zakari, tare da wanke azzakari, kullihi minhu, dukkansa daga gare shi. Abin da yake nufi, aw lima ya kharju min adh-dhakari, ko abin da yake fita daga azzakari, min maziyin, sai ya ɗau guda ɗaya ya ce mazi, ya ce ma'a gasali zakari kullihi minhu, sai ya faɗi yadda za a yi tare da wanke shi baki ɗaya, shine a kama shi daga farko, an gane ko, zuwa ƙarshe. Wannan shine aikin wanda mazi ya fito masa, daga farkon sandan zuwa ƙarshe, sai a wanke shi gaba ɗaya. To shikenan an gama wato abin da ya kamata a yi wa wanda mazi ya fita daga jikinsa. Allah ya sa mun gane. Wa huwa ma'un, shi mazi wani ruwa ne, abyadun, wanda yake fari, raqiqun, siriri, ya kharuju min inda lazzati as-sughra, yana fita yayin jin daɗi ƙarami, bil in'abi inda al-mula'abati aw tadhkari, yayin miƙewar azzakari, inda al-mula'abati, yayin wasa, aw tazkari, ko tintintini. Wannan malam ya ce shine yake janyo mazi ya fita, ko dai ka yi wasa da mace, ko kuma ka tuna wani abu da aka yi na baya, ko kuma ka kalli wani abu, kamar yadda yanzu a zamani mutum ya zai shiga zai buɗe wayarsa ya kalli wasu abubuwa wanda za su ɗaga mara hankali. To idan ya yi haka, to mazi zai fita. An gane? To idan mazi ya fita, ya gaya ma yadda za a yi. Yaya za a yi? Shine a wanke wato azzakarin gaba ɗaya. Shine mai alari ya ce wala ya gasulul unsa yayi ne, haka ne ko? Ba za a wanke 'ya'yan marena ba. Allah ya sa an gane. Wa ammal wadiyu, amma shi wadi, fa huwa ma'un abyadun khasirun ya kharuju bi isril bawli, yajibu minhu ma yajibu min al bawli. To kaji, shi fari ne, shi kuma wani ruwa ne fari, shi ma da yake fita gurbin bawali kafin bayan an yi bawali. To.
Sai a gan shi yana fita kamar fari-fari. An gane? An fahimta? To shi yaya aikinsa yake? Daidai yake da aikin bawali. Shi bawali in an yi, za a kama daidai yanka, wato wajen shayinka, iya nan kewayen shine za ka wanke. Dala a fahimta, shi addini ba kana gani ba ne, abin da ya ce kawai kai kai, ka gane ko baka gane ba. Idan mutum ya bawali, daidai kan kaciya iya nan zai wanke. Idan mutum ya zama na maziyi ya yi, shi kuma ba iyakan zai wanke ba, gaba ɗayansa dan zakarinsa gaba ɗaya zai wanke, ba zai taɓa marenansa ba, maziyi kenan. Wadi to yadda ya yi bawali haka shi ma zai masa. Allah ya sa mun gane, Allah ya sa an gane. Wa ammal maniyu, amma mani fa huwa alma'u addafiqu alladhi yakhruju inda alladhati al-kubra bil jima'i. Yace shi ko mani wani ruwa ne addafiqu alladhi yakhruju inda alladhati, mai iza juna yayin fita, yayin jin daɗi wanda yake babba, bijima'in da tarawa. Ra'i'atuhu ka ra'ihati tal'i, shine warinsa kamar warin hudar dabino. Amma malam ya ce a nan ya danganta da me kake ci, ya danganta shi gwargwadon abin da kake ci, gwargwadon yanayin warinsa da zai fito. An gane ko? Wa ammal mar'atu, amma mace, ma'un, nata ruwa ne, raqiqun siriri, asfarun fatsi-fatsi, yajibu minhu tsuhuru, wanda tsarki ya wajaba daga gare shi. Fa yajibu min hadha duhuru jami'il jasadi. To shi mani in ya fita, to fa yajibu, ya wajaba, min hadha, daga fitar mani, ɗaharu jami'il jasadi, tsarkake baki ɗayan jiki, kama yajibu min tsuhurin, kamar yadda ya wajaba daga tsarki na haila. Alhamdulillah, Allah ya sa an gane abin da ake nufi. Shi mani yana fita ne wanda in ya fita sai ka san ya fita. To in ya fita ana yin wanka. Waɗannan su ne abu uku da yake fita ta gaba, shine mani, mazi, wadi, mazi, bawali. Haka ne ko? Da bawali da wadi hukuncinsu ɗaya, yadda ake tsarkinsu. Mazi, karan zakarinka za ka wanke daga farko har ƙarshe, amma ba za ka taɓa marenanka ba. Allah ya sa an kiyaye. Mani to shi kuma lazza ce kubura, za a je a yi wanka ne gaba ɗaya, wannan ya shige tsarki, har wanka gaba ɗaya duk jiki sai an yi. An fahimta ko? Wanda za mu zo daga ba gobe insha Allahu za mu yi bayanin yadda ake yi wanka, kala-kala ne mutane suna yi, amma za mu faɗi mai sauƙi yadda kowa zai riƙe insha Allah. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. To,